الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Dausayin Musulunci shiri ne wanda yake sada mai kallo da saurare da malumanmu waɗanda ake ba ku daman yi musu tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu na al'amuran addinin Musulunci. Kuma wannan shiri na Dausayin Musulunci shiri ne wanda muke raba shi gida biyu, yana da ɓangaren shi na farko wanda muke ba malami dama ya ɗauki wani maudu'i ya yi mana karatu a kai, wanda muke kira da suna matashiya. Sannan bayan malam ya gama, sai kuma a bar layuka a buɗe domin mai kallo da saurare ya bugo ya yi ma malam tambaya. Kuma akan bar mutum ya yi tambaya ko da ko ta fita daga karatun da malam ya yi, matuƙar tana da fa'ida, insha Allahu ta'ala malam zai amsa gwargwadon fahimta. A yau 16 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 22 ga watan shida a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi na Dausayin Musulunci don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A yau muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu a mazaunin garin Kaduna kuma mazaunin jihar Yobe, wanda ya bakunci wannan zama namu, wannan zaure namu na yau insha Allah ta'ala, wanda kuma da shi za mu yi wannan zama na awa guda, wato a Sheikh a Dr. Alkasim Abdallah Damagun. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya?
Akramakumullah.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Allah ya jagoranci.
Barakallahu fikum.
Allah ya taimaka.
Alhamdulillah.
Mai kallo da saurare, wannan fiska ba baƙuwar fiska ba ce a wannan tasha ta DITV da kuma Alheri Radio, amma baƙuwa ce a wannan zaure na Dausayin Musulunci. Kuma insha Allah ta'ala daga yau ita ma za ta tashi da kasancewar ta baƙuwa a wannan zaure ta zama sananniyar fuska a wannan zaure insha Allah ta'ala. Don haka mun roƙi dokta ya mana karatu akan abin da yake da matuƙar fa'ida, abin da ake da ƙishin ruwansa a wannan zamani kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙasa wanda babu lungu da saƙo da ba a da buƙatarsa. Wannan matashiya ko maudu'i da muka roƙi dokta ya mana karatu a kai shine ciyarwa don Allah, wato al'infaƙu fi sabilillah, ciyarwa don Allah. Ƙarƙashin wannan karatu, mai kallo da saurare zai fahimci me ake nufi da ciyarwa ita kankin kanta, zai fahimci me ake so a ciyar, zai fahimci me aka fi so a ciyar, zai fahimci wa ya kamata a ciyar, sannan zai fahimci bambancin ciyarwa don jama'a da kuma ciyarwa don Allah, da kuma sauran abubuwan da ke kewaye da wannan maudu'i dukka za mu ji su a bakin dokta insha Allah ta'ala. Muna roƙa ma a dokta Allah madaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana na mintocin da ba su wuce 40 ba, domin za mu buɗe layuka Mu bar mai kallo da saurare ya yi tambayoyin da zai insha Allah ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta DITV Alheri Radio da kuma a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Musulunci. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci domin tattaunawa akan wannan maudu'i mai albarka. To wannan maudu'i dai maudu'i ne mai faɗi a karmakalla.
Gaskiya ne.
Kuma alafar da sanin cewa a matsayinku na malamanmu kawai dai kuna gayyato mu ne wannan program ɗin don mu fa'idantar da al'umma.
Akramakallahu.
Kuma muna godiya da wannan karamci da ake mana.
Allah shiga mata malam. Akramakallahu.
Idan aka ce kalmar infaq tana nufin ma'anan ciyarwa da Hausa.
Na'am. Na'am.
Kuma shi yasa yawanci addinin Musulunci, domin duk aikin da addinin Musulunci yake so ka yi shi, kullum addinin Musulunci yana so ka yi aikin da zaka samu lada.
Na'am.
Saboda zaka iya cewa al-infaq amma ba fi sabilillahi ba.
Na'am.
Zaka samu yanzu misali, za a samu kamar irin misali kamar Turawa waɗanda su ba musulmai ba ne, amma kuma suna ayyuka na jin ƙai, waɗanda waɗannan ayyukan suna da tasiri a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Kuma a matsayinsa na infaƙi domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wani iwadi, idan sun yi kuma Allah zai ba su lada saboda darajar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka musu da wani abun da koda a ce ba shine a lahira ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah zai saka musu koda a nan duniya ne, koda sakamakon duniya ne.
Ko da sakamakon duniya ne. Na'am.
To shi yasa malamai suke cewa dukkan mai ciyarwa baya rasawa.
Allahu akbar.
Ba su ware ba, koda a ce mutum yana ciyarwa ba dan Allah ba, in dai zai amfanar da wani, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar shi ya rasa ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
To saboda haka al-infaq shine ma'anansa ciyarwa. Malamai kamar yadda suke faɗa daga wato ainihin anfaqa shay'an, idan ya bayar da wani abu.
Na'am. Na'am.
Da haka addinin Musulunci addini ne da ya zo mana da qiyam da akhlaq. Abin da ake nufi da qiyam akar makalla shine ya zo mana da wasu ɗabi'u da wasu halaye kyawawa na zamantakewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai wannan ɗabi'a ta al-infaq.
Allahu akbar.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-mu'minu, shi mumini, ya alifu, yana ja a jiki, wa yu'lafu, kuma ana jansa a jiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Daga ka ɗauki wannan hadisin aka ce maka mumini ana jansa a jika, ai yanzu idan zaka ja mutane a jika akar makalla, da lokacin da ka dan sa wasu 'yan tsaba, ai al'umma sun san ka ja su a jika.
Na'am. Da badawa. Gaskiya ne.
Balle a cikin irin wannan hali da ake ciki na ƙaƙanikayi da kuma wato ainihin matsi na tattalin arziki, wanda shi ma wala Allah ko a ƙarshe ne za mu ɗan ce wani abu kaɗan akan matsin tattalin arziki da kuma hanyar da ya kamata mutane su mu'amalanci lokacin.
Ya kamata. Gaskiya ne.
To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, dukka biyu dama duk wani al'amari ana iya sanar da shi ta hanyoyi guda biyu.
Na'am.
Ko a kwaɗaitar da kai shi, ko a tsoratar da kai kishiyarsa.
Na'am.
Ko a kwaɗaitar da kai abin, ko kuma a ce maka kishiyar shi matsala ce.
Na'am. Na'am.
To kaga dukka biyu Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kawo shi a cikin Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum al-yawm. Ku ciyar fa daga abin da muka azurta ku kafin ranar alkiyama ta zo.
Allahu akbar.
Kaga mutum yana neman Allah ya masa jinkiri, laula akhartani ila ajalin qarib. Da Allah ya mun jinkiri zuwa wani dan ƙaramin lokaci, fa asaddaqa, ya ce sai in yi sadaka.
Allahu akbar.
Shi yasa malamai suka ce wanda yayi sadaka a lahira zai yi nadama, wanda bai yi sadaka ba ma sai yayi nadama.
To nadama kuma daban-daban take kenan.
Shine shi yasa aka ce wanda ya sadaka zai yi nadama, wanda bai yi sadaka ba ma zai yi nadama.
Allahu akbar. Na'am.
Wanda ya yi sadaka zai yi nadamar me yasa abin da ya bayar bai wuce haka ba.
Allahu akbar. Da ya ba da sama da haka.
Idan ya yi sadaka da kashi 10 cikin arzikinsa, idan ya je lahira idan aka kawo masa ladan sai ya yi nadamar me yasa bai yi kashi 50 cikin 100 ba.
Allahu akbar.
Wanda bai bayar ba kuma idan ya je zai yi nadama, nadamarsa kuma ta tahassuri ne shi. Ya tahassar, zai wato ainihin zai yi takaici da bakin ciki na yana gani ana ba mutane ladan sadaka suna tafiya amma shi ban da shi a ciki.
Allahu akbar.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana idafan arziki da Allah ya bawa bawa. Allah bai baka ba kai, Allah sai ya nuna ma kai wakili ne akai.
Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilai akai. Saboda kai kawai tsani ne.
Wato shi ɗan adam mai kuɗi wakili ne na dukiyar.
Wakili ne na dukiyar, ai asalin dukiyar ta waye? Asalin dukiyar ta Allah ne, saboda da shi ɗin da dukiyarsa duka ta Allah ne. Shi yasa wani malami na a cikin wasu abiyar da ya rubuta yake cewa maliku kullu malikin wa ma malak.
Allahu akbar.
Wanda ya mallaki, wanda ya mallaka da abin da ya mallaka duka Allah ne mamallakin su.
Gaskiya ne.
To saboda haka duk arzikin mutum ya sani cewa arzikin nan na Allah ne. Shi kawai Allah ya ce masa ya ciyar daga abin da yake wato ainihin a mustakhlif wanda aka wakilta shi akai. To kaga wannan dukka kwadaitarwa ne Allah tabaraka wataala ya bamu a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa kuma Allah tabaraka wataala ya kore mana kishiyar infaki, shine rowa. Allah tabaraka wataala ya hana mu rowa. Allah tabaraka wataala ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal. Ga kunan fa ku ne ana kiran ku, ana ce muku ku zo ku ciyar saboda tafarkin Allah tabaraka wataala, saboda ku taimaka wa bayin Allah, ku yi shi domin Allah tabaraka wataala, al'umma su samu sauƙi da rangwame ta hanyar ku. Allah tabaraka wataala ya ce fa minkum man yabkhal. Duk wannan falalar yanzu a cikin ku akwai wanda zai yi rowa? Sai Allah ya ce kai, Bayan an haska masa sai Allah ya ce kai, fa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi.
haska masa.
Duk mutumin da yayi rowa yana rowa ne wa kansa. Wallahu al-ganiyyu, saboda shi ba abin da zai wadatar da Allah da shi, Allah mawadaci ne. Kaga Allah ya kawo wannan kalmar cewa Allah mawadaci ne domin a nuna maka arzikin naka ma a gurin Allah yake. Idan kuma Allah ya ga dama zai iya ƙwace shi ya ba waninka. Da haka shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya buɗe mana ƙofofi na ciyarwa, har ya zamanto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk idan kaga dan adam yana kin sadaka malam, ko yana kin kyauta, ko yana kin kaza, abin da yake tsoro shine karewan arziki.
Wallahi kuwa.
Ko ba haka ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallahi ma naqasat sadaqatun min mali.
Allahu akbar.
Babu wata sadaka in dai sunanta sadaka ba za ta rage maka komai a cikin arziki ba. Kuma sadaka kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai sadaqatul fard wanda take wajiba ce akan mutane kamar zakka.
Na'am.
Ina fatan fahimci wannan.
Haka yake.
Da kuma irin ciyarwa na kafara.
Na'am.
Wayannan kaga wajibi ne idan kuɗinka ya kai nisabi wahala alaihi alhaul, to ka cire wannan zakkar ka bayar.
Na'am.
Zamu zo mu yi magana akan siffar bayarwa.
Allahu akbar.
Siffar bayarwa da wanda ya kamata ka bawa, da yadda ake so addinin musulunci yana ƙoƙarin gyara tattalin arziki na al'umma gaba ɗaya. An zo an yi lokacin da za a yi sallar azumi an ce akwai zakatul fitr.
Na'am.
Lokacin da za a yi hanyar sallar layya an ce a kyautata mutane a tura musu sadakan nama. Me yasa ake yin wannan? Saboda ana ɗaukewa waɗanda suke cikin damuwa takaici a wannan ranar, domin su ma musharaka da al'umma a cikin farin ciki.
Ɗebe musu kewa.
A ɗebe musu kewa.
Allahu akbar.
To shi yasa Allah tabaraka wataala ya ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. A cikin ku akwai wanda yake rowa. Allah ya ce faman yabkhalu inna fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu. Allah ya ce wa antumul fuqara. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa wallahu al-ghaniyyu fa ghina Allahu ghina al-mutlaq. Wadatar Allah wadata ce ta kai tsaye wanda talauci baya shigowa cikin ta. Da haka shi yasa Allah ya mana kashe dima ya ce ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk me nema in dai gwanzazzan arziki kake so ka nema inda ba za a hana ka ba, to ka je gurin Allah ka nema.
Allahu akbar.
Shi ba zai kare ba. Shi yasa Allah tabaraka wataala ya ce ma inda kum yanfat, sai Allah ya ce wa ma inda Allahi baq, abin da yake gurin Allah zai ragu. To don haka shi yasa akramakallahu falaloli ne da dama manzon Allah ya ce ya rantse sadaka ba ta rage arziki.
Na'am.
Kuma bawa idan kaga yayi afuwa ba abin da zai kara masa sai izza da daraja.
Allahu akbar. To amma kar makalla wasu lokuta kila wani ya ce akwai masu buƙatar taimakon sun zo an bada, sun kuma zuwa an bada, har wani lokaci ka ji kamar zuciya tana son ta sosu cewa an damu mutum.
To ai idan kaga Allah yana baka kana bawa mutane, to arzikin su ne a hannunka.
Na'am. Allahu akbar.
Ina fata ka fahimci wannan malam. Saboda idan ka bari suka daina zuwa, to idan kai wasa hanyar bayarwan yanzu ba zai biyo ta hannunka ba.
Na'am.
Sai Allah ya sa a hannun wani.
Allahu
Akwai wata kissa wanda malamai suna da makala a kanta, Ta wasu mutane guda biyu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wasu malamai sun ce hadisin ba sun ce kissar ba a lokacin manzon Allah ba ne, kamar lokacin Sayyidina Umar ne. To ala kulli halin dai yadda aka kawo kissa shine wasu matasa ne guda biyu. Ɗaya yana zuwa masallaci gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan karatu, ɗaya kuma yana zuwa kasuwa. Shi ba zai yi karatu ba, sai ya tafi kasuwa ya nemo musu abin da za su ci. To shi wannan wanda yake nemowa abin da za a ci, sai yake complain, me yasa dan uwansa shi sai ya tafi karatu, shi ya bar shi ya je ya wahala, shine zai nemo musu abin da za su ci. Shi kuma ya ce ba yadda za a iya bar karatu ga addini, dukkan mu mu zauna da ni da kai ba mu da shi, gware ni in na samu addinin na baka, kai ma in ka samu kuɗin ka bani.
Allahu.
To saboda a duniyance an fi kimanta kuɗi fiye da ilimi. Sai shi wannan mutumin ya ce to yanzu mu tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je mu ga manzo Allah complain ɗin, ai manzo Allah zai nema mana mafita.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nema mana mafita. To a wannan lokacin suka je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda kissar ta zo, da suka je wannan ya faɗa ya ce ya Rasulullahi, ni ina zuwa gurinka karatu, shi kuma wannan yana zuwa kasuwa yana nema mana abin da za mu ci.
Na'am.
Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake zuwa neman arziki, ya ce kai baka tsoro idan ya fara zuwa kasuwar da kansa Allah ya zama ba ta hanyar ka ba, yanzu sai Allah ya kwashe duk abin da kake gani sai ya bashi direct.
Allahu akbar.
Idan ya bashi direct shi zai samu ne? Kaga ba zai samu ba. To saboda haka ita kyauta daga zuciya take aiki.
Na'am.
Ita kyauta ba siffa bace. Ita kyauta wato zuciya ce take yin ta, sai siffar ta bayyana a jikin hannu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka mai bayarwa, yake cewa yadul uliya khairun min yadis sufla. Hannun da yake sama shine mai bayarwa kenan, yafi alkhairi a kan hannun karɓa. Shi yasa manzo addinin musulunci ai da ya ce a bayar din, sai da ya bayyana mana cewa akwai wasu mutane wanda Allah ya yabe su, la yasaluna nasa ilhafan.
Na'am.
Kaga wanda yake da wadata ma ya sabuhumul wannan agniya, zaka gansu zaka ɗauke su masu wadata ne, su ba za su roki kowa ba. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya kamata masu arziki su gane a lokacin da zaka taimaka mutane, kai da kanka ya kamata ka dinga tafakkudin ahwal din mutane, ka gani suna buƙata ko ba sa buƙata, dan akwai wanda ba zai bayyana ba.
Ba zai yi magana ba.
Shi yasa Allah ya ce ya hasabuhumul jahilu, haka ne ko? Aghniya min at-ta'affufi, saboda suna kame kai. La yasaluna nasa ilhafan, ba sa zuwa saboda kaskanci su roki mutane.
Sosai kuwa.
To irin waɗannan mutanen fa zaƙulo su sai mutumin da yake da basira. Don in gaya maka wannan, akwai wata rana sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya fito daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin jin yunwa.
Na'am.
Ya ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya fito daga masallaci. Ya ce masa, ya ce wa sayyidina Abubakar, ya ce yana da tambaya dangane da abin da ya shafi addini. Sayyidina Abubakar ya ce masa kai kuma manzo Allah yana cikin masallaci ni za a tambaya? Sayyidina Abubakar ya wuce shi. Haka Sayyidina Umar ma ya wuce shi, Sayyidina Usman ya wuce.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci. Sai ya duba hay'ar Abu Huraira da yadda Abu Huraira yake. Sai ya ce masa, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, kafin ya karasa magana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Abu Huraira ya ce ya biyo ni.
Allahu akbar. Kafin ma ya
Kafin ma ya yi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci halin da yake ciki. Akwai mutanen da idan ka gansu ka san cewa ba wai maroƙa ba ne, ba wai sana'a bace ba sa yi. Wani marra ce Allah ya kawo wata zamani wanda abin da yake samu din ma ba zai wadatar da shi ba.
Wallahi kuwa.
To don haka irin waɗannan mutanen a dinga duba su. Wanda kasancewa jarinsa a da yana da kaman jari na 100,000, to a dinga ƙoƙari a nema masa hanyar da za a ƙara masa jari akan wannan jarin nasa don ƙaruwar ta ƙara haɓaka, ya zama abin da yake samu yana ƙara shigowa.
Allahu akbar.
Saboda haka shi yasa aka maka babu abin da ya fi rowa tsiya. Kuma ita rowa da kake ganin ta nan tana tafiya da hassada.
Na'am.
Eh, saboda duk mutumin da yake marowace to akwai wani nau'i na hassada a cikinsa.
To.
Shi yasa Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk mutumin da ya cire bakar rowa da take zuciya. Kaga a nan sai Allah ya kawo da kalmar shuh, ba a kawo da kalmar bukhul ba. Saboda marowaci da aka kawo shi da kalmar bukhul a larabci shine mutumin da yana da wadata ba zai ba da nashi ba, amma kuma baya buƙatar na wani.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Mutumin da shi ba zai baka nashi ba, amma shi ma baya buƙatar naka. Amma wa man yuqa shuhha nafsihi, da aka ce wanda ya tare bakar ruwa da take zuciyarsa, ita bakar ruwa shine mutum yana da nasa ya hana nashi kuma yana so naka ma ya shigo hannunsa.
Subhanallah.
Inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja Waliya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab.
Ƙwarai kuwa.
Ya matsa masa da zance cewa mutumin da yake da abu 99 wai shi yana roƙon wancan ya cika masa ya zama 100.
Allahu akbar.
Kaga a cikin hukuncin da Annabi Dawud ya yi a wannan gurin ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi.
Mm.
Kawai ƙwaya ɗayan nan tambayan ma da yayi zalunci ne. Ba sai ka ɗauka ka bashin ba. Yaya mutum yana da abu 99?
Gaskiya ne. Tambayar ma laifi ne.
Tambayar ma laifi ne.
Mm.
To saboda haka irin waɗannan abubuwa suna nan addinin musulunci ya tsara mana, an kawo hanya su zakka, su hanyoyin da za a ba da zakkan da kuma hanyoyi na infaq masu yawa.
Mm. To akramakallahu, kamar shi wajen ciyar wannan yanzu akwai kuɗi, akwai abinci da makamantansu. Akwai ba da tallafi na jari kamar yadda ka ba da misali ba da jimawa ba. Akramakallahu, mutum shi mai badawan zai kalli yanayin wanda za a ba ɗin ne ya ga me ya fi dacewa da shi, ko kuwa a'a zai ɗauki abin da shi yake ganin ya fi dacewa ne kawai yi?
Abin da yana da kyau duk mutumin da yake so ya taimaka ya duba ahwal ɗin da mutane suke ciki.
Na'am. Na'am.
Akwai lokaci ɗan adam shi kaɗai ba zai iya wadatar da dukkan al'umma ba.
Na'am.
Shi yasa idan ana kira zuwa ga kyautatawa, ana kira ne zuwa ga al'umma da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Mm. Na'am.
Saboda shi talauci, idan akwai talauci a garinku, duk wadatar ka kai ma talaka ne.
Allahu akbar. Ta yaya za ka zama talaka bayan kana da shi?
Ah, yanzu Najeriya, wanda yake da arziki na Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ba a Najeriya yake ba?
Na'am. Mm. A Najeriya yake.
Ya hana Najeriya talauci ne?
Bai hana ta ba.
Kuma Najeriya tana cikin ƙasashen da suke da fama da talauci a duniya, ana ambatonta. Tana cikin ƙasashe masu tasowa ake kiransu, su ba su ma tashi ba har yanzu.
Sosai. Mm.
A kwance ake tukunna.
Allahu akbar.
Wala Allah ko an zauna ana so a tashi, to ashe yasa ake ce musu ƙasashe masu tasowa.
Eh, na'am. Mm.
Waɗanda suke fama da ƙangin talauci, fama da ƙangin rashi da fatara.
Mm.
To irin waɗannan ƙasashen idan an tashi kira zuwa ga ciyarwa, ana kiran wanda yake musulmi da wanda ba musulmi da komai, saboda a samu mukafaha, a cire tattalin, a daidaita tattalin arziki na ƙasa.
Na'am.
Shi kuma tattalin arziki ba zai daidaitu ba sai idan kai ka ƙoshi na ƙoshi.
Na'am.
Ina ba ta fahimci wannan.
Ƙwarai.
Kai ka wadata ni na wadata. Shi ya wadata makwabcinsa yana cikin cin abinci. Ashe sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi laysa bi mu'min.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba mai imani ba ne ba, inji manzon Allah. Yace wanda ya kwana a ƙoshi makwabcinsa ya kwana da yunwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ka kwana a ƙoshe makwabcinka ya kwana da yunwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba imani ba ne ba.
Allahu akbar.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka kai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, kyautar mutumin da baya tsoron talauci.
Mm.
Akwai mutane da yawa waɗanda suka zo suka shiga addinin musulunci saboda kuɗi.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ba su kuɗin, ya ba su kuɗin. Akwai wani sahabi da ya zo ya shiga saboda kuɗi, ya ce ai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da kuɗi, bari mu shiga mu wanke shi. Idan muka karɓi kuɗi kawai sai mu fice mu koma kafirci.
Eh.
Ya zo ya shigo musulunci. Aka yi kaza, manzon Allah ya ce a bashi ganima. Aka yi kaza, manzon Allah ya ce a bashi raƙuma 100. Aka yi kaza, manzon Allah lokacin da aka zo, akwai lokacin da aka zo za a bashi ma sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi manzon Allah wallahi ni ba don wannan kuɗin na musulunta ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ba haka ba ne fa, na ga ka shigo ne kana da buƙatar shine aka ce a baka.
Allahu akbar.
Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abghadun nasi ilai.
Allahu
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance mafi kiwon mutane a wajena. Yanzu manzon Allah ya waye gari ya kasance shine mafi soyuwan mutane a wajena.
Akbar. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka duk mutumin da yake da arziki kaga ana zagin sa, to baya bayarwa.
Na'am.
Saboda duk inda ka sani wakilci ne, kana anguwarku Allah ya ware ka kai kaɗai ya baka wadata, ba wai ya ware ka dan kai kaɗai ka ji daɗi ba ne ba.
Na'am.
A'a, ya ware ka dan al'ummar da suke kewaye da kai su ma su ji daɗi.
Na'am.
Haka yin ilimi ne ma aka tafi ka tafi ka je ka dawo.
Mm.
Wal yunzuru qaumuhum idza raja'u ilaihim. Wannan ka'ida za a yi tadbiqin ta a cikin neman arziki. Duk inda ka je ka nemo arziki ka dawo al'umma ka su amfana.
Mm.
Amma yanzu saboda kini bibi irin na wasu masu arziki, mutum ba yana da wadatarsa a Najeriya wai ka ji shi yana ba da zakka wai a wata ƙasa. Wai ya tafi ya ba da zakka a wata ƙasa. Ai kai ga ƙasar ku nan ana neman abin da za a ci yana nema ya gagari al'umma.
Wallahi kuwa.
Mutane suna neman sana'a sun gagara samu. Akwai nagartattun mutane, akwai lalatattun mutane.
Mm.
Akwai waɗanda idan ka ba su jarin ma wallahi ka san ba za su yi ba. To wanda ka san idan ka bashi jari ba zai yi ba, saya masa abinci ka bashi ya ci a gidansa.
Kawai shi kenan ya ishe shi.
Shikenan ya ishe, saboda in aka bashi zai lalata. Wala Allah wani yana shaye-shaye, wani yana neman mata, a can yake kashe kuɗinsa, wani yana kaza.
Mm.
To da ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi ya je ya wancan shashancin, tunda Ya fantsama a ciki. To in zaka ba da buhun shinkafa, aika gidansa a ba matar ta riƙe.
In kuma kana da shakku in ka bashi buhun shinkafa ma zai saida, kana iya aika ma iyalinsa.
Shine nace maka ai gaba ɗaya ma shi tunda yana da wata matsala wanda ba za a bashi kuɗi domin ta ba. Ya kai 50,000, ka zo ka sayar da shi 25,000 ko 30,000. Haka kwanakin baya kuma gwamnati tana ƙoƙari fa irin wannan babin, malam. Inda a ce ƙoƙarin da gwamnati take yi da wanda gwamnatin take saka abin a hannunsu da waɗanda suke karɓan abin, idan da za su yi aiki da shi, wallahi akar maka lawo, ba ƙaramin talauci za a tare a Najeriya ba. Ko lokacin shugaban ƙasar da ya gabata, shugaban Muhammadu Buhari, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen a ba da tallafi a mutane. An ba da tallafin sana'a, an ba da tallafin. Na ce me zai rago 12,000? Ya ce wallahi zai je ya rajista ne, ana karɓan kayan noma, amma sai an ɗan ba da 12,000, sannan sai a baka, za a baka famfon bayi, za a baka taki na ruwa, za a baka kaza, za a baka kaza. Kaga har da famfon bayi fa za a baka wanda za ka yi bayin noman rani da waye da sauransu. Amma idan kayan suka zo gaba ɗaya, package ɗin idan ka saka irin ya kai kamar 200,000 da wani abu, to 100,000 ake sayan package ɗin. To daga mutum ya je ana bashi shi kuma sai ya karɓi 100,000 sai ya tafi. Saboda haka maƙasudin gwamnati wajen a tare talauci ta wannan babin babu shi.
Gaskiya.
Ka gane ko? Haka nan kuma zaka samu cewa mawadata da yawa suna ƙoƙarin ɗaura mutane akan sana'a ko an koya masa wata sana'a. Akwai wani wanda na sani yana ɗaukan mutane sai ya kai su makaranta kamar ta koyan plumbing da electrician da kaza da koyan sana'ar hannu. Idan ka gama sai ya saya maka kayan aiki, sai ya baka ya ci to a fantsama. To da yawa daga cikin matasanmu ba za su yarda da irin wannan ba. Shi ya za a saka shi ya zama plumber? Kai fa ba ɗan kowa ba.
Wallahi.
Kai ba kowan kowa ba a ƙasa. Amma sai kaga mutum ana gardama da shi wajen ya zo ya koyi sana'ar hannu. Ita kuma sana'ar hannu nan da kake ganin ta, ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tana daga cikin manya-manyan abubuwan da zaka kare talauci da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya tashi ya tafi jeji, ya ɗauki gatari, ya sari itace, ya ɗaura a bayansa, ya shigo ya sayar, ya biya buƙatansa, ya fi masa alkhairi akan ya je ya tambayi mutane a tauhu au mana'uhu, ko su bashi ko su hana shi. Kaga a can wajen in ba a baka ba, ka ji ka bayyana buƙatar ka. Kuma yanzu mutane dama idan ka zo zaka tambayi kuɗi a gun mutum, yanzu sai ka yi bayani.
Gaskiya ne.
To wallahi malam Alhaji, ni dai gashi iyali na ne kaza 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 kaza. Shi kuma maimakon ya dakatar da kai sai ya bari ka ga mai sirrinka gaba ɗaya. Sai ce kai malam, wanzu fa lokacin da ake ciki ba lokaci ba ne na irin wannan maganganun. Ka yi haƙuri, ba ni da kuɗi. Sirrinka ya gama fita.
Ko kuma da jiya ka zo.
Yawa, da jiya ka zo da an maka, yanzu ni ma nan jiya ma wajen mutum nawa ne, kuma ba a yi ba komai ma, kawai dai ba za a baka ba. To saboda haka mutane su yi ƙoƙari su zama suna da zuciya, a samu ƙana'a, a samu iffa, sannan kuma a samu wato ainihin amalin da'u, aiki wato ainihin na yau da kullun da jajircewa.
Na'am. To aka maka bari mu ɗan buɗe layuka.
Na'am.
Kila sauran karatutukan za su shigo cikin amsoshi da kuma tambayoyi da za a yi.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da malamin namu a Sheikh a Dr. Alkasim Abdullahi Damagun daga jihar Yobe, wanda ya mana karatu akan mahimmancin ciyarwa saboda Allah. Karatun bai ƙare ba, amma za mu buɗe layuka domin masu kallonmu da kuma sauraronmu. Wala Allah suna da tambayoyin da za su yi don malam ya musu ƙarin bayani akan karatun da ya yi da ma sauran abubuwan da suka shige musu duhu cikin al'amuran addininmu na musulunci. Wanda yake da tambaya zai iya amfani da waɗannan layuka da muke badawa: 08132626360 da kuma 08133231953. Idan kuma kana biye da mu daga sauran jihohin da ba Kaduna ba, to za ka iya yin amfani da lambar wayanmu ta ƙarshe, wato 08023637262, wato 080236372.
62. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana, kuma idan mutum ya kira ya yi ƙoƙari ya rage akwatin talabijin ɗinsa, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, ko kuma ya nisanta daga akwatin talabijin ɗin ko kuma akwatin rediyo, domin kada ƙaran talabijin ɗin ya riƙa shigowa cikin tambayar da yake so ya yi. Babu laifi kuma idan mutum ya aiko da tambaya ta saƙon karta kwana, wato text message, shi ma duk muna ɗauka, sannan mu wakilci mutum mu kuma karanta ma malam tambayar da ake so a yi. Idan text message ne za a aiko da shi ta wannan lambar wayar a 080 23 63 72 62. Shi ma insha Allah ta'ala za mu wakilci mai tambayar mu karanta masa. Idan kuma tambayar tana da nauyi, ita ma za a iya turowa, wataƙila akwai nauyin da zai hana a buɗe baki a yi tambayar a kai. To akramakallahu, idan mutum ya zo ya kasance mai yawan naci fa, ya zo ka bashi ya kuma dawowa ka bashi, akramakallahu ya za mu yi da shi? Amma bari fara ɗaukan tambayoyin mutane tukunna. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq daga ina?
Da Karkasa.
To Abubakar Sadiq, mece ce tambayar ka?
Tambaya na shi ne kamar irin mu Hausawa masu irin naci ɗin nan suna da ƙarfi, ba za su je su nemi sana'a ba sai su dinga bara. Ya kamata a janyo hankalin su su samu sana'a.
Mutumin da yake da ƙarfi ya kamata ya je ya nemi sana'a, amma bai nema ba sai tsaya yana bara.
Sai yana bara, shi ne nake so a janyo hankalin su.
To malam insha
Wallahi suna ci ma kabilan mu Hausa gaskiya.
Kana ganin Bahaushe ne kawai yake da wannan ɗabi'a?
Yana nufin ɗan arewa.
Gaskiya ko Hausawa sun fi.
Me yasa ba za ka ce ɗan arewa ba?
A to ai ɗan arewa Hausawa su ne majority ai.
To shi kenan Abubakar Sadiq, insha Allah malam zai tsokaci akan haka.
Daidai, to da bayan malam zai koma lafiya.
To Allah ya sa mun gode ku. Akramakallah, ka yi tambayar Abubakar Sadiq, me malam zai ce akan haka?
To wannan tambaya tashi tana da muhimmanci.
Na'am.
Saboda dama ina gaya maka nace maka idan ana so a fitar da ƙasa daga cikin talauci, to sai ya zama ɓangaren hukuma da kuma ɓangaren mabiya.
Na'am. Na'am.
To a nan wajen zaka ga mutum gaskiya akwai abin haushi wanda mutum zai iya ko da ko ne ya ciyar da kansa. Sai ka ga murjejen ƙato malam makashin kura. Sai ka gan shi da fiya wata guda biyu, wai yana tallan fiya wata guda biyu.
Na'am.
Wanda ya kamata malam ka je ka gan shi ya zage a kwarin kunya yana noman dankali ko doya, amma ba za ka samu wannan a gurinsa ba.
Akramakallah, za mu baka dama ka ci gaba, bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Malam Aliyu daga ina? Daga Adamawa. Mece ce tambayar ka Malam Aliyu? To Malam Aliyu. Na'am. Mutum ya sallan isha'i da mene?
Bai yi shafa'i da wuturi ba.
Oh, bai yi shafa'i da wuturi ba. Tambayar ka shine akwai damuwa ko babu damuwa ko? To insha Allah Malam Aliyu daga jihar Adamawa zaka ji amsa daga bakin dokta. Akan maka Allah ka ji tambayar Malam Aliyu daga jihar Adamawa.
Eh to kafin na hau kan tambayar sa, ita wancan shi da nace maka zaka ga murjejen ƙato.
mu karasa wannan Na'am.
To kaga wannan mutuwar zuciya ce.
Na'am.
Ita wannan mutuwar zuciya tana daga cikin abin da take rusa al'umma.
Na'am.
Yanzu idan ka kula zaka ga abubuwa guda uku wanda ya kamata duk ƙasar da take so ta yi maganin matsaloli ya zama shi ne abin da ya kamata.
Na'am.
Sai ka ga gaba ɗaya mutane sun manta da su.
Waɗannan abubuwa ne guda uku.
Abubuwa guda uku. Abu na farko ka gane ko shine jajircewa.
Na'am.
Abu na biyu shine ɗaukan seti na ƙwaƙwalwa. Kowa a nuna masa cewa idan ya ci nasara ya zama kaza fa, to ɗan uwansa ma da maƙwabcinsa shi ma ya riga ya zama wannan abin.
Na'am.
Kar a sawa mutane ananiya.
Na'am.
Ka gane ko? Sannan abu na uku, neman alkhairi ga kowa.
Waɗannan abubuwan ya kamata mutane su lura da su. Zaka ga yanzu malamai ga sunan kana gani, in ka koma gurin 'yan siyasa yanzu saɓani ne.
Mm. Sosai.
Kullum, especially mu a arewacin Najeriya.
Mm.
'Yan siyasa personal interest ɗinsu ya fi kawar da talaucinmu, ya fi tsayar da addininmu, ya fi musu komai muhimmanci. Ɗan siyasa idan zai samu biyan buƙatarsa to ba ruwansa da kai.
Wannan gaskiya ne.
Duk halin da zaka shiga ba zai damu da kai ba.
Mm.
Haka kuma yanzu malamai da yawa daga cikin malamai sun biyo wannan sahun. Yanzu a arewacin Najeriya farkon abin da ake buƙatan al'umma su fita daga cikinsa shine mutane su fita daga cikin ƙangin talauci.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tunaninsu ya canja cewa su ba wasu mutane ba. Yanzu ka ga, bari in baka wani misali. Akwai wani psychologist.
Mm. Na'am.
An tambaye shi aka ce yaya mutane za su fita daga talauci. Sai ya ba da labarin kisar wata giwa.
Mm.
Tun tana jaririya. Ka gane ko? Sai aka saka mata igiyar kaba.
Na'am.
Sai aka ɗaure ta. A lokacin da take jaririya za ta iya tsinka wannan igiyar?
Na'am. Ba zai yiwu ba.
To har giwan nan ta girma a ɗaure take a jikin wannan igiyar. Sai ce daga lokacin da wannan giwar ta gane cewa igiyar da aka ɗaure ta tun tana jaririya yanzu ba za ta riƙe ta ba.
Mm.
Idan hankalinta ya kawo kan ta gane igiyar kaba ba za ta riƙe ta ba sai an sa ta kirtani mai ƙarfi.
Mm. Na'am.
Ya ce to daga nan wajen ne giwan nan za ta samu inci.
Na'am.
To malamai su gane cewa yanzu fa al'ummar mu ba su ma kama hanyar ci gaban da ake so wanda idan sun samu addinin ma addinin zai tabbata ba.
Allahu akbar.
Saboda yanzu da kake ganin abubuwa suna faruwa na rashin tsaro, abubuwa na ta'annuti da asha suna faruwa, ba wai zallan rashin karantar da addini ba ne ba, har da ma wada inda yanayin da rayuwar da al'umma suke a ciki.
Mm. Na'am. Halin da mutane suka tsinci kansu.
Halin da mutane suka tsinci kansu kuma suka yarda da wannan halin, sun ƙi su nema wa kansu inci. Saboda sai ka samu hurriya a wajen neman arziki, ka samu hurriya a wajen neman ilimi, ka samu hurriya a wajen karayu a matsayinka na ɗan ƙasa, sannan tukunna za ka samu incin da kake magana har ka zo ka gabatar da wasu abubuwa ka yi su.
Mm. Allahu akbar.
To kaga saboda haka muna jan hankali ga wannan maganarsa tana da muhimmanci.
Mm.
Kati-katin na masu zuwa tasha suna bara a window su ajiye wannan almajirai da malamansu suke barin su suna barin tsangaya su tafi suna wannan baran.
Wallahi. Mm.
Ya kamata su ma su dawo, gwamnati ta lura da su. An samu jajirtattu wanda gwamnati ta saka abin almajiri commission ko almajiri wani abu da aka yi almajiri commission wanda aka bashi, mun san jajirtaccen mutum ne, Dr.
A hannunsu, eh, Almajiri Commission. Mm. Mm.
Sani Idris.
Na'am.
Yana da ƙoƙari akan harkar almajirai tun kafin ma ya zo nan wajen yana iya ƙoƙarinsa. To kamata yayi a ce yanzu almajirai ana duba su, ana yi musu wuraren sana'a.
Na'am. Na'am.
Saboda su ma 'yan ƙasa ne. Wani ya taɓa ambata min cewa almajirai sun zama kamar out of school children. Sai na ce masa idan out of school children ne, a sako su mana su dawo su haɗu da yara da suke makarantar gwamnati, ga ko gwamnati za su iya ɗaukar nauyin su.
Gaskiya ne.
Su ma ai wata makaranta ce suke zaune a cikinta. To mai tambaya ta biyu da yake tambaya akan sallah da shafa'i da wuturi, sallar isha'i.
Gaskiya ne.
Sallar isha'i ita ce take wajiba a kansa.
Na'am.
Sallar shafa'i da wuturi sunna ce mu'akkada.
Na'am.
Idan ya barta bayi da wata matsala ta sallar farillarsa, amma ya sani lada mai yawa ya wuce ta, ya wuce shi.
Na'am. Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk a cikin tafiya, ko a cikin tafiya yake, salloli guda biyu yake yi, raka'atainil fajri da kuma shafa'i da wuturi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Ko a cikin tafiya yake yana yin waɗannan guda biyun saboda falalarsu da kuma girman su.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da a Sheikh Dr. Alkasim Abdallah Damagun, wanda ya mana karatu akan ciyarwa fi sabilillahi da kuma mahimmancin ciyarwar fi sabilillahi, da wa ya kamata a ciyar, me ya kamata a ciyar, wani lokaci ya kamata a ciyar, me ya kamata a fifitawa a wajen ciyarwa. Kuma mun buɗe layuka don masu kallo da saurare, ga tambayoyi suna shigowa sun turo, a su kira ko kuma su turo da tambayoyinsu akan sifili, in za a kira a kira 08132626360 da kuma 08133231953. Wanda suke wajen garin Kaduna za su yi amfani da 08023637262, kuma ita ce lambar da za a iya amfani da ita a turo da tambaya idan har akwai. A dokta, cikin tambayoyin da aka turo da su, ga wata tambayar da ke cewa a irin halin da ake ciki yanzu, ya halatta mutum ya ce ba zai yi aure ba don gudun ɗora ma kansa ɗawainiyar da ba zai iya ɗauka ba?
Na'am. To ai ɗaura wa kansa ɗawainiyar da ba zai ɗauka ba kenan dama bai kai yayi auren ba. Ka gane? Ai ba wai ya ce ba zai yi aure ba ne.
Na'am.
Bai ma cika sharaɗin yin auren ba. Tunda kai baka da abin da zaka riƙe matar da shi.
Na'am.
Ka gane ko? Amma idan kana da wadatar da zaka iya riƙewa kuma kana tunanin zaka samu wata matsala, to a wannan lokacin ne kai kuma kake da hukunci a hannunka.
To bari mu ji wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? Wa ke magana? Me sunanka? Kamar ya ce daga Yobe ko?
Ya to kamar haka da
Eh, amma ya tsinke. Na'am, akramakallahu, kafin ya sake dawowa.
Na'am. To kaga yawa
Ya ce yana gudun ya ɗauko ma kansa nauyin da ba zai iya ba.
Nauyin da ba zai iya ba, tunda ya ce ba zai iya ba, kaga abin ya sauka a kansa.
Na'am.
Amma idan mutum zai iya sai kuma yana da hukunci a kansa. Yanzu ya ga yayi auren ko kar yayi.
Na'am.
To shi dama auren ai sunnar manzon Allah aka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka idan mutum zai iya yin aure dai shine fi falala.
Na'am.
Domin wani zai ci a ƙarƙashin ka, kuma zaka ƙara wa annabi al'umma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni mufakhirun bikum al'umma yawmal qiyama, zaka yi aure. Amma idan kace kai ba za ka yi aure ba saboda kana tsoron wannan abin, ka bari sai yanayi ya fita, tunda ba wanda ya san mustaqbal sai Allah.
Na'am.
Kaga cewa sai ka bari wannan abubuwa sun fita, kaga abubuwa suka fita, in kai wasa abubuwa ba za su fita ba, kuma kai zaka zo ba kai aure ba.
Na'am.
Saboda yadda ake shiga irin waɗannan matsalolin ana shigan su ne kai tsaye, amma fitan su sai lokaci.
Allahu akbar.
Saboda haka idan mutum zai saki zuciyarsa ya bar wa Allah al'amuransa, ya yi aure yana da kyau in yana da abin da zai iya riƙe matar.
Na'am.
Amma idan kwata-kwata baya da abin da zai iya riƙe matar, dama bai ma cika sharaɗin auren ba, balle ya ce ba zai yi ba.
Na'am.
Dama bai cika sharaɗin yin ba.
To Allah ya saka alkhairi. A Habiba daga Plateau ta ce akramakallahu, wajen ciyar wannan su mata abincin sauwa ake a kawo musu. Shari'a ta ba su daman su iba daga cikin abincin ɗanye ko dafaffe su ba wanda yake da buƙata?
Idan da izinin mai gidan.
To ko da dafaffen ne?
Yawa, ko da dafaffen ne.
Na'am.
Ko kuma wanda yake mai wannan, amma in abin da bai taka kara ya karya ya shiga babin israfi ko shi, saboda shi mai gida yana da nasa tsare-tsare na riƙe iyalansa. Idan aka ce abin da ya kawo don a dafa a bar wa iyalansa ne kuma ya zama za a ɗiba a fitar da shi, to kaga a wannan lokacin kuma shi kuma za a karya masa nasa tattalin.
Na'am.
To amma yanzu misali, Allah gafarta malam, akwai mutane da suke yawan zuwa mana.
Na'am.
Su ce a basu kaza, a basu kaza, sai ce to bari zan sayi rabin buhun shinkafa, duk wanda ya zo ki dan auna ki zuba masa a leda ki miƙa masa.
Sai a bashi.
Kaga wancan ya fita daga me? Ya fita daga wannan. Amma dan wani almajiri ko wasu mutane suna zama a kusa da inda kuke, kuma su ba su da wadata, za a dan samu kwano a dan saka musu abinci a kai musu, wannan babu fala ba sa.
Na'am.
Babu komai akan wannan.
To Allah ya saka alkhairi. Wannan mai tambaya yana cewa akramakallahu, idan almajirai suka zo suka yi bara, muna ba su abinci, amma yawanci mukan ba su abin da ‘'ya'yanmu suka ci suka rage ne. Haka ya dace da shari'a?
Babu wani laifi idan dai ba cutarwa abin zai yi ba. Babu wani laifi ka bawa mutum abin da ka ci ka rage, amma abin da aka fi so shine kafin lokacin da zaka bawa yaran naka su ci su rage, me yasa ba za a zuba wa yaran abin da za su iya cinyewa ba?
Na'am.
Idan ka zuba wa yara abin da za su iya cinyewa, kaga kenan abin da ya rage ba a sa wa yara sun yi wasa da shi sun rage ba, kai kuma zaka ware a ciki ka ba wanda zai zo shi ma nema. Kaga wannan babul kamal ne, kaman cika ne, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Daga cikin abin da kuke so. To saboda haka kaga wannan yana nuna cewa idan an tashi za a bada abinci wa almajirai a takaita, a yi ƙoƙari a kar ba wai sai an zuba shi an ci an bar shi ba.
Na'am.
Shi zuba abinci a ci a bar shi nan mutane suna ganin kamar wata ɗabi'a ce mai kyau. Ɗabi'a ce wacce take ba kawai ka zuba iya abin da zaka iya ci.
Su ma kansu almajiran a yi musu kwanan su daban.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Lafiya lau. Na'am?
Na'am.
Gujiba Yobe ne ko?
Sale kafinta daga Gujiba lokacin.
To bismillah, tambayar ka malam.
Ina iya ba da fatan alheri da yanzu da shi sai muna masa fatan alheri kuma muna addu'a saboda ta saboda yin program saboda muna yin ta da da ta kai.
Amin amin amin.
Mun gode, Allah ya saka.
Amin. Babu tambaya, fatan alkhairi ne?
Da suke da shi a kan shi ne ina hannun duk saka nan ina ji saka kan da haka shi a halin da kuma haramun ne.
Malam, kaman layin ka ban sani ba ko daga layin ne, ba ma jin ka sosai gaskiya dan uwa, amma dai mun ji fatan alkhairi da kai malam, Allah saka alkhairi. Akramaka Allahu, dan uwa daga garin ku ya
Eh, daga Gujiba ya ce. To alhamdulillah, na gode.
Daga jihar ku.
Yana so yi wata tambaya dai.
Eh, amma magana
To amma dai tambayar magana bata fito sosai ba, so ba a ji tambayar ba. Amma fatan alkhairi da yayi mun gode, shi ma muna masa fatan alkhairi, Allah ya sanya ma rayuwa albarka.
Eh, haka. To amin amin. To akramaka Allahu, kana nuna cewa kenan ya kamata a ce almajiri shi ma da kwanansa.
Yawwa, shi ma da kwanansa. Ai da ma asali almajiri mai bara ai wanda ba shi da gidan da yake zuwa ne.
Na'am. Na'am.
Ta almajiri zai zo yana da gidansu a cikin anguwa, an sani cewa kwanansa yana gidan.
Na'am.
Shi kuma da kaga shi yake ɗan yiwa rubutu ya kawo wa nan gidan ai.
Eh, haka.
To sai ya zama kuma ana ɗan bashi ɗan abin ihsani.
Haka.
To kaga kwanansa yana gindin murhu, ana zuba masa shi ma da mara a sa miya a zuba masa sai ya ajiye masa. Sai ya zo da daddare ya zo ya ɗauki abin sai ya tafi.
Ba sai an ci an tara masa ba.
Ba sai an ci an rage ba. To da dai suna samun wannan karamcin. To daga baya sai ya zama su ma almajiran ga yanayin su. Dan yanzu almajiri idan ka bashi miyan kuka ba dole ne ya ci ba. Akwai wanda da gani sai su babbata jikin ginin gida da shi.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Barka dare, a wuni lafiya.
Lafiya lau malam, wa ke magana kuma daga ina?
Alhaji Gambo daga Daura.
Alhaji Gambo daga Daura. Alhaji Gambo, bismillah, tambayar ka.
Sai dai da yake yanzu na dawo gida na ga shirin, kuma shirin ya ɗan ƙayatar da ni, nake so bari in kira in yi gaisuwa ga malam kafin in ji.
To malam yana amsa Alhaji Gambo. Malam ya yi mana karatu ne akan mahimmancin ciyarwa fi sabilillahi. Eh.
Wannan maudu'i ne mai ƙarfin gaske.
Haka ne Alhaji Gambo.
Babu shakka ciyarwa fi sabilillahi yana da matuƙar lada sosai da sosai.
Zai da gaske.
Na'am.
Wannan maudu'in da kuka ɗauko yana da amfani, Allah saka malam da alheri.
To amin Alhaji Gambo.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb.
Muna godiya mu ma, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka Alhaji Gambo.
Eh, mun gode ƙwarai.
Allah saka.
To Allah ya sa, amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam muna jin ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam, wa ke magana? Kina jin mu?
Rabi'a ce daga Kafancan.
To muna jin ki malama daga Kafancan. Mece ce tambayar ki? Na'am, akramakallahu, kana yin bayani.
Na'am. To daga cikin abin da ya kamata kuma a lura da shi a layin ciyarwa mataki mataki.
Na'am.
Kaga mutane Okay.
Amma kamar wannan ta sake dawowa, ya haƙuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana? Malam wane?
Malam Ali daga Adamawa.
To Malam Aliyu daga Adama, muna jin ka, tambayar ka Malam Aliyu. Sallan matafiyi. Na'am, malam na jin ka.
Misali ga matafi ya je wuri, tafiyansa duka bai wuce kwana 4 ba.
Na'am.
To zai iya ajiye abu na ɗin ne ko kuma a'a zai ci gaba?
Ya yi tafiya, tafiyar da bata wuce kwana 4 ba.
Kasaru.
Zai iya yin ƙasaru ko zai ajiye ƙasaru, shine tambayar ka? To dokta zai amsa maka insha Allah.
Dokta, ka yi tambayar
To, tambayar shi tana da muhimmanci. Magana yake akan muddar da mutum zai yi ya yi ƙasar, yana da tafiyar da bata wuce kwana 4 ba. Dama mazhabin Malikiya ma dama kwana 4 suka baka.
Haka.
Yawa, to tunda bata kai kwana 4 ba, kaga sai ya ci gaba da yin kasaransa har ya juyo.
Na'am.
Eh, ba wani abu insha Allah.
To alhamdulillah. To a gurguje, cikin waɗanda suka rage, cikin wanda suke tambayoyi wanda suka aiko.
Na'am.
Ga tambayar da ke cewa, akramakallahu, idan mace na da arziki sama da mai gidanta, shi ba shi da shi, kuma ga halin da ake ciki, duk sanda ta ɗauko ta bashi don a siya abincin gida, sadaka ta yi ko kyauta ta yi?
Sadaka ce. Akwai kuma abin da zai zama kyauta. Ke ma in kika sayo masa fulawa ko kika masa wani kek, ai kin san kyauta kika yi. Amma in kace abincin gida ne wanda al'ummar gidan za su ci, ai nauyinsa ne. Yanzu aka taimaka masa don ya sauke wannan nauyin, saboda haka sadaka ce.
Sadaka ce ta Ita ma kuma tana da ladan sadaka.
Sadaka ce ƙwarai. Tana da ladan sadaka. Shi da yake ciyar da su a matsayin ma sun zama wajibi ya ciyar da su din, shi ma yana da ladan sadaka. Balle ita da ta ba da shi, ta ba wa wannan.
Wato
Mata su fito, mata kuɗin nan da yake ƙarƙashin fulo, wanda yake ƙarƙashin katifa, mata su fito da shi su taimaka mazajen su a wannan lokacin.
Da na adashi.
Da na adashi, kuɗin adashi mala.
Da kuɗin adashi ma a fito da su.
Duk a fito da su a taimaka mazaje, dan yanzu mazaje ka san abubuwan ya musu yawa. Tsakani da Allah, kuma samun ba kaman da ba. Saboda haka ana so arrahimuna yarhamuhumur rahman.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Na'am.
Har ma akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-rahma shinatu minar rahman.
Na'am.
Bi ma'ana kalmar rahama ɗin nan wani haske ne daga jikin sunan Allah ar-Rahman.
Allahu akbar.
Shine ar-rahim ɗin nan da ake faɗa na zumunci.
Na'am.
Faman wasalahu wasalahu Allah. Duk mutumin da ya sada shi, Allah zai sada shi. Bi ma'ana zumuncin ma yanzu ka tafi wa mutum ka buga masa waya dai ba kaman ka je da kafa ba. In ka je da kafa kuma ba kaman ka je da dan wani abu ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka je zumunci kuma ka dan tafi, yawwa, ka dan tafi da wani abu a hannunka, to wannan yana daga cikin mafi kololuwan mataki a irin lokacin yanzu.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda zai rage abubuwa. Duk yadda kake tsammanin kuɗi ba su da, kana ganin kamar in ka ba mutum ka bashi kaɗan, wallahi in ka bayar zai ji daɗi.
Allahu akbar. To Allah ya saka alkhairi. Aka maka lawo, lokaci yayi da zamu dakata, awa da aka yi min wannan shiri.
Na'am.
Amma za mu ba malam minti 1, wala Allah ko wani sako da yake so ya isar ma al'umma, amma rashin lokaci ya sa malam mu shigar da shi ko da cikin minti 1 kafin zama na gaba insha Allah.
Na'am. To shikenan, saƙon da nake so na isar malam shine cewa al'umma su sani cewa idan kaga mutane sun shiga cikin wani hali, to hanyar da ake neman fita daga wannan halin shine a koma zuwa ga Allah.
Na'am. Na'am.
A koma a riƙe istighfari. Kowa yana da laifi.
Na'am.
Duk wanda yake duk kullu bani adam khata'un, dukkan yan adam masu kuskure ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda suka tuba. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Na'am.
Yursilu samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba za ku zo ku sauke kanku a gaban Allah ku roƙe shi ba?
Allahu akbar.
To saboda haka roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shine abin da zai fitar da mu. Ko da ka ɗanfar zuciyarka da wani ɗan adam kana ganin zai fitar da kai daga cikin ƙangin talauci, kawai kana ba wa kanka wahala ne.
Allahu akbar.
Sannan kuma saƙo na biyu, akramakallahu, waɗanda suke kyauta su suka fi kowa suka san daɗin arziki.
Allahu akbar.
Wanda masu kyauta su ne suka fi kowa sanin daɗin arziki.
Na'am. Na'am.
Allah mana muwafaka.
Amin ya rabbi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malamin namu a Sheikh Dr. Alkasim Abdullahi Damagun, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi ciyarwa fi sabilillahi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da karatun da malam ya mana. Insha Allah ta'ala bayan malam ya ɗan numfasa sati ɗaya biyu zai sake dawowa da wani maudu'i na sabon maudu'i a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci. Insha Allah ta'ala muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na kusan awa guda. Sannan muna godiya ga shi malam a Sheikh Dr. Alkasim Abdullahi Damagun. Sannan muna godiya ga abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. Kuma kar ku manta wannan shirin insha Allah ta'ala za a kalle shi kai tsaye a tafarkin magabata Facebook da kuma YouTube ɗin tafarkin magabata, sai kuma TikTok na Abdul Rufaida. Insha Allahu ta'ala za a sami wannan karatu da malam ya mana, Allah su yarda. Malam Usman Ibrahim shi haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai kuma Abdulrashid Hasken Waƙa shi ne wanda ya haɗa mu da shi, ya haɗa mu da ku, ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fi.